Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nasrin wallafar Sadiya Muhammad Lima. Nasrin ta ce, "Insha Allahu anti, na daina, kuma komai aka yi min zan dinga yin haƙuri, amma anti, kin san komai na da limit ko? Idan suka dinga wuce ƙa'ida a kowane lokaci, wallahi sai na nuna musu ɓacin raina." Ta ce, "Ok, wato ba za ki canja ba ko? Amma still dai ki ƙara yin haƙuri, kin ji my baby?" Nasrin ta yi murmushi tare da rungume ta, ta ce, "Tashi mu je ki ci abinci," tana janta suna tafiya. Cike da annashuwa suka gama cin abincin har lokacin sallar isha'i tana ɓangaren Anta Ayusha, sannan suka yi sallama za ta tafi ta yi karatu. Da dare sai karatun maths take yi, kusan awa 2 ta kwashe tana fama, wai a dole sai ta iya komai, saboda exam ɗin ya zo mata da sauƙi. Topics kusan tara ta haddace tare da yin practicing, ta gwada ta ga ta iya su gaba ɗaya. Saura guda biyu ne ke caja mata kai, lokacin ta tuna Ahmad ya fi ta iya maths. Ga kuma dare yayi, wayar ta ƙarama ƙirar Nokia ta ɗauka. Ta kunna ta kira Ahmad, yana picking ya ce, "Ya aka yi, kar dai har ka fara bacci?" Ya ce, "To dare ai na bacci ne." Ta ce, "Ok, dama ina da problem ne a maths." Ya ce, "Sai ki bari da safe ko?" Kawai ya kashe wayarsa. Ta kuma kira, ya kashe wayar ma gaba ɗaya. Cikin jin haushi ta ce, "Amma little an yi ɗan iska wallahi," tare da jan tsaki. Ba fi minti 10 ba ta ji kira ya shigo. Ta yi expecting little ɗin ne. Tana dubawa ta ga nambar Aliyu. Cike da mamaki kawai ta ɗauka, "Salamu alaikum," ya amsa da wa alaikis salam wa rahmatullah. Shiru ne ya biyo baya, can ya ce, "Ya kike?" Ta ce, "I'm fine." Ya ce, "Ya jiki, ina fata kin ji sauƙi?" Ta ce, "Alhamdulillah." Suka yi shiru kuma na kusan mintuna 2. Cikin wani sexy and calm voice ya ce, "Nasrin." A kasalance ta amsa da na'am, sai kuma ya yi shiru. Ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Dama na kira ne na jiya jikinki." Ta ce, "Okay, thank you." Duk ya wani dururu ce. Ya ce, "To sai da safe kenan." Ta ce, "Okay, bye." Kawai ta kashe wayarta. Haka suka ci gaba da zana jarrabawar cike da fahimta. Nasrin ba ta son ta faɗi. Hakan yasa take nacin karatu don iyayenta su yi alfahari da ita. Ranar Alhamis za su zana final paper ɗinsu, wanda shine economic. Kuma sai ƙarfe 11 sannan za su shiga. Shiryawa ta ya tsanake. Tana ganin bata taɓa ba wa rana muhimmanci irin wannan ranar ba, kuma bata san me yasa ba. Ga uniform ɗinta ma fes-fes suke sosai, ta shafa turarruka kala-kala. Sai man leɓar ta shafa, ko da ta kalli kanta a madubi ta ce, "Wow, masha Allah." Ta saka uniform ɗinta, ta fito tsaf da ita. Ta saka farar safarta da kuma baƙin takalminta. Ko da ta dubi madubi, gaskiya ta san ta yi kyau sosai. Ta ƙara fesa turarurruka. Ta ɗauki agogonta baƙi ta ɗaura. Ko da ta duba, ƙarfe 11 ne saura minti 20. Ta ce, "Ikon Allah, lokaci ya tafi." A hanzarce ta ɗauki babbar wayarta tana murmushi ta kunna. Dama tun da suka fara exam ta kashe ta, sai ƙaramar Nokia take amfani da ita. Ko da ta kunna akwai caji har 78% saboda yau paper ƙarshe ce, dole a ɗauki hotuna. Ƙaramar handbag ɗinta ta ɗauko tare da saka jotter a ciki da duk kayan rubutun da take buƙata, ta shiga ɗaukar selfie. Har ɓangaren Anta Ayusha ta shiga, suka gaisa, ta ce za ta fita. Addu'ar samun nasara ta yi mata kuma tana ƙara yi mata faɗa yadda wandon jikinta ya matse ta. Ta ce, "Haba Nasrin, wallahi na tsani dressing code na school naku, sai ka ce ‘yan iska, kaya duk sun bi sun matse ku, shape ɗinki duka ya fito sosai." Nasrin kam sai dariya take mata. Dama Nasrin da Adda Maryam tafiyar su iri ɗaya ne, kamar wasu ɗawisu. Wayar Ahmad ta shiga kira tana faɗin, "Mun yi latti fa, kaga lokaci ya tafi." Ya ce, "Gashi nan a wurin mota ai ya shirya." Tana isa wurin ta ce, "Lallai Ahmad, yau kayi kyau sosai fa." Murmushi ya ce, "Ke ma kin yi kyau sosai." Suka shiga ɗaukar selfie. Ko da suka shiga makaranta, ɗalibai sun taru sosai a harabar makarantar, sai ɗaukar hotuna suke yi. Nasrin kam wani farin ciki ne ya kama ta, yau za su gama exams kuma su yi tafiya zuwa Yola da Maiduguri. Class ta shige suka gaisa da ƙawayenta. Sakina sai wani haɗa fuska take yi kamar ta ga kashi. Nasrin ma ta ƙara haɗe fuska. Ta zo wucewa ta desk ɗinta ta ji Sakina ta ja tsaki kamar ba za ta tanka ba, sai kawai ta dawo da baya. Ta ce, "Ke ce tsaka, nonsense kawai." Ta kama hanya ta wuce seat ɗinta ta zauna. Sai Sakina ta biyo ta, ta tsaya a kanta, ta riƙe kwankwasanta da hannu ɗaya. Ta ce, "Ke, wai me kika ɗauki kanki ne? Saboda kawai daddyn ki wani kusa ne a Niger State? To bari ki ji, sai na gyara miki zama a garin nan, kuma kar ki ga kin mare ni na ƙyale ki, wallahi bashi kika ci."
Nasirin ta ɗauki jakarta ta tashi daga desk ɗin ta ce, "Abin da ya kamata da ke shine a yi miki shiru kawai." Ta kama hanya ta fice daga class ɗin, can nesa ta samu benci ta zauna, tana ƙara duba jotting ɗinta. Sai ta duba sosai sannan ta tsaya, ta fiddo wayarta tana buga game, sai ji ta yi kamar ana magana, da ta duba kuma bata ga kowa ba. Ta ƙara dubawa sai ta ga kamar mutum a jikin fulawa. Ta ƙarasa har kusa ta taɓa ta ce, "Annawaratu, are you okay? What happened? Why are you crying?" Kawai sai ta kuma fashewa da kuka tana rungume Nasirin ɗin, ta ce, "Ki yi shiru kin ji?" Da ƙyar ta samu ta yi shiru ta ce, "Menene ya faru?" Ta ce, "Nasirin, mutuwa zan yi." Ta ce, "Subhanallah, kar ki ƙara faɗin haka kin ji, babu kyau." Ta ce, "Nasirin, ban san me yasa rayuwa take min haka ba." Ta ce, "Ba komai, kawai ki ce alhamdulillah for everything kin ji?" Ta ce, "Nasirin, wallahi na tsani iyayena, na tsane su sosai. Na yarda ke ne shi yasa nake faɗa miki haka. Ina rayuwa ne a gidan antina, idan kin ganni kamar mai aiki a gidan. Nasrin, babu abin da babu a gidan, amma ni zan wanke kayan yaranta su biyar da nata da kuma namijinta, duk ni nake wankewa. Zan tashi tun ƙarfe 4 na asuba na yi musu breakfast ɗin makaranta, na yi shara, na yi mopping, na kuma wanke duka banɗakuna biyar ɗin da ke gidan, sannan na yi wanki kuma na shirya zuwa makaranta. Su kuma driver ne yake kai su. Ni ce zan dafa abinci, amma ba da yancin ko breakfast ne na ci, ga duka ga kuma zagi." Katsai ta tai ta ce, "Amma iyayenki sun rasu ne?" Ta ce, "Nasrin kenan, iyayena suna Abuja, ba su damu da ni ba. Ƙannena suna karatu ne a abroad. Ban da waya, a shekara sau ɗaya zan je wurin iyayena, kowane wata daddy yana turo min 100,000 saboda buƙatar rayuwata. Wallahi ko naira ɗaya ba za su bani ba, ta hana ni tsayawa da kowa, ko girlfriend ma ba da ita, ballantana a ce boyfriend. Babu wanda zai saurari problems ɗina, idan na fara faɗa wa dad ko mom sai su ɗaura min laifi su zage ni, ban san me yasa ba. Zaki yadda idan na ce miki I'm 22 years old?" Buɗe baki Nasirin ta yi cike da mamaki, saboda ita da ta fi Nawaratu girman jiki, she 17 years old. Ta ce, "Yes, ina da ƙaramin jiki ne shi yasa. I'm tired of this life wallahi." Ta fashe da kuka. Nasirin na taya ta sosai kamar ranta zai fita, har ya zamana ita ce ke bawa Nasirin ɗin haƙuri. Ta ce, "Ki yi haƙuri, komai ya zo ƙarshe da izinin Allah. I will handle this issue insha Allah." Ta ce, "Kar ki damu kin ji, yanzu lokaci ya kusa mu fara paper, idan mun fito sai mu ƙarasa maganar kin ji." Ta ce, "Na gode sosai Nasrin." Rarrashin Annawaratu Nasirin ke yi har suka shiga paper, kasa rubuta komai Nasirin ta yi saboda tunanin yadda za ta taimaka mata. Ta ce, "To amma ta yaya? But ya kamata na taimaka mata, amma insha Allah zan san abin yi." Duka cikin ranta take wannan maganar, kusan mintuna 20 bata rubuta komai ba. Uncle Obi ya zo wucewa wurin seat ɗinta ya ce, "Why are you not writing?" Ta juyo da sauri ta ce, "Sorry sir." Ya ce, "Please write something. The exam is about to end. Ki yi sauri kin ji?" Ta ɗauki question paper ta duba, cikin ikon Allah ta ga komai ya zo mata da sauƙi. Mintuna 10 kawai ta ɗauka ta gama. Bata damu da abin da mutane suke faɗa ba. Ta yi submitting ta fita, kuma ita ce farkon fita tare da faɗin alhamdulillah. Wayar ta ciro daga jaka ta kira Hamma Yusuf wanda yake uncle ne a gare su. Bai yi picking ba, ta ce, "Ɗauki mana Hamma." Ta kuma kira, ya ɗauka ya ce, "Nasrin, wallahi kin fiye takura. Mutum yana bacci kin wani tashe shi." Ta ce, "Hamma, don Allah ka yi haƙuri, wallahi is a very serious case." Ya ce, "Okay, ina ji." Ta fara bashi labarin abin da ya faru da Annawaratu har da ƙarya ta haɗa masa. Ya ce, "What? Wannan wace irin rayuwa ce haka?" Ta fara hawaye ta ce, "Ai shi ne Hamma nake so ka taimaka please." Ya ce, "Ba sai kin faɗa ba kin ji, zuwa ƙarfe 2 zan shigo gidan, ki tafi da ita can." Ta ce, "To Hamma, na gode." Ta kashe wayar. Dama halin su ɗaya da shi, shiga harkar da bata shafe su ba. Hamma Yusuf ɗan sanda ne, yana riƙe da mukamin ASP. Zama ta yi ta jira har Annawaratu ta fito, ta kamo hannunta ta ce, "Za ki iya zuwa gidanmu?" Ta fara hawaye ta ce, "Eh, zan iya binki, saboda sharin da ta liƙa min yasa kika ganni ina kuka da safe. Ya zan yi bayan ta kira mami na ta ce mata ina bin maza, ga sharrin da ta yi min, wai na sace mata kuɗi ₦50,000. Shine mami na ta ce ta kore ni kuma kar na tako kafa ta garin Abuja wurin su. Antina ma ta ce na bar mata gidanta har da tsine min." Ta ƙara fashewa da kuka. Nasrin ma bata san sanda ta fara kuka ba. Kowa ya zuba musu idanuwa. Ta ce, "Karki damu kin ji?" Tana share mata hawaye. Ta ce, "Mu tafi gidanmu." Ahmad ta kira a waya, daidai shi ma ya gama paper, har wurin da suke ya zo ya same su. A taƙaice ta bashi labarin, ya ce, "Wallahi sai mun yi suing nasa a court, yar banzar mata kawai." Nasrin ta ce, "Easy little. Ai na yi wa Hamma Yusuf magana." Ya ce, "Shi kenan ma."
Ba su tsaya ɗaukar hotuna ba kamar yadda sauran ɗalibai ke yi, suka kama hanyar gida. Kai tsaye Nasrin ta wuce da ita ɗakin ta. Annawaratu ta ce, "Masha Allah, ɗakin ki yana da kyau." Ta faɗa tana kallon ko'ina. Ta ce, "Na gode, ki shiga ki watsa ruwa." Ta miƙa mata towel. Ta ce, "To shikenan." Ta karɓa ta shige ban ɗakin. Nasrin ta fito mata da doguwar riga ta ajiye a gefen gado. Ta fito da nata ƙaramar riga da kuma tirikwata. Tana fitowa ta nuna mata kayan, ita ma ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa shaf-shaf, ta ɗauro alwala, suka gabatar da sallah. Suna zaune shiru. Hamma Yusuf ya kira wayarta yana sanar da ita gashi yana nan zuwa. Ta ce, "Allah ya kawo shi lafiya." Kallon Annawaratu ta yi ta ce, "Mu ci abinci ko?" Ta ce, "Mhm." Nan suka fara cin abinci. Bata wani ci da yawa ba, ta ajiye spoon ɗin tana sharar hawaye. Dafa kafaɗarta Nasirin ta yi ta ce, "Please, ba na son naga kina kuka, kin ji? Dan Allah ya isa haka, yanzu ba lokacin kuka bane." Ta ce, "Insha Allah." Ta ce, "Good, zan shiga cikin gida yanzu nan zan fito." Wurin Anta Ayusha ta tafi, ko me ta faɗa mata a kunna oho, sai ta koma ɗakin. Lokacin ne Hamma Yusuf ya kuma kiranta, yana sanar da ita cewa yana gate. Ta ce ga ta nan zuwa. Ta ce, "Yawwa Annawaratu, ina zuwa." Har bakin gate ta fita gurinsa. Ta gan shi a wurin su baba mai gadi zaune suna hira, gaida su ta yi, suka shigo cikin gidan tare da Hamma Yusuf zuwa ɓangaren ta. Sannan ta wuce side ɗin Ahmad ta jawo shi suka tafi har ɗakin ta a sirrance. Annawaratu ta sake yi wa Hamma Yusuf bayanin abin da ya faru gaba ɗaya, tare da bashi address ɗin gidan. Har buɗe rigarta ta yi ta nuna masa shaidar bulala, ya ce, "Subhanallah." Bayan ta babu kyawun gani kwata-kwata saboda shatin duka da ya ɓata mata jiki. Sai da Nasirin ta zub da hawaye, da yake ita sarkin kuka ce. Hamma Yusuf sai girgiza kai yake yi. Ahmad ko hasala yayi yana faɗin, "Sai sun san wane ne ubanta a garin nan," tare da ɗura mata zagi. Nasrin ta ce, "Hamma, just go and arrest her kawai, idan ba haka ba nan gaba za ta iya kashe ta." Ya ce, "Haka ne." Ya ciro wayarsa ya kira abokin aikinsa Sadiq, yana shaida masa ya zo da yaransa guda biyar su jira shi a unguwar Okada Road. Nasrin ta ce, "Hamma, yaya za a yi kenan?" Ya ce, "Za mu yi mata barazana ne, kuma a liƙa mata duka. Shegiya kawai," cewar Ahmad. Ya ce, "Ku bar komai a hannuna." Annawaratu kam sai kuka take yi saboda tsoron abin da zai biyo baya. Nasirin ta ce ta kwantar da hankalinta, insha Allah ba za ta koma gidan ba har wurin iyayenta Abuja. Kukan ta ci gaba da yi tana faɗin, ita dai kawai a bar anti da halinta. Nasirin ta ce, "No, sai an hukunta ta." Ahmad ɗan jin kwakwaf, tare da shi aka tafi Okada Road, da yake gidan sananne ne, ba su sha wahala ba suka gane. Hon suka shiga yi, mai gadi ya leƙo. Ganin motar 'yan sanda a gabansa ya faɗi. Fitowa yana tambayar wa suke nema. Hamma Yusuf ya ce ya yi musu sallama da mai gidan, ya ce ai ya fita ofis amma Hajiya na ciki. Ya ce, "Ok, ka yi min sallama da ita." Ba fi mintuna 2 ba ko ta fito tana yatsuna fuska, sai ta yi tozali da 'yan sanda. Dan nesa da ita Hamma Yusuf ya tsaya tare da tambayar ko ita ce matar gidan. Ta amsa da eh. ID card ɗinsa ya ciro, ta ga an rubuta ASP Yusuf Ilyas. Cikin ina ta ce, "Me kuke bukata?" Ya ce, "You are under arrest for child abuse and domestic violence." Cike da tashin hankali ta ce, "Yaron wa na yi maltreating?" Ya ce, "Annawaratu Kabir, ‘yar uwarki." Take gabanta ya yi mummunar faduwa. Ta ce, "Okay, let me call my husband." Tsawa ya daka mata ya ce, "Ki adana kalamanki sai mun je can." Sauran yaransa duk suna tsatsaye. Tsawa ya raka musu ya ce, "What are you waiting for?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Madam, ya kamata mu tafi ko?" Cikin sanyin jiki take tafiya har cikin bayan Hilux ɗin. Suka ja motar suka wuce. Hamma Yusuf da Ahmad suka shiga ɗayan motar da Ahmad ya yi driving daga gida. Division A da ke bakin Central Mosque suka tafi da ita, ya ba da oda a rufe ta a cell har sai mijinta ya zo. Ahmad na dawowa gida ya ba su labarin yadda aka yi. Farin cikin Nasirin ta jarinta sosai, Annawaratu kuwa fargaba ta cika zuciyarta akan abin da zai je ya dawo. Gefe Ahmad ya ja Nasirin suka tattauna, sannan ta dawo wurin Annawaratu. Ta ce, "My sister, Ahmad zai mayar da ke gida yanzu, zan baki addu'o'in da zaki riƙe. Sannan kuma ga Nokia ɗina zan baki. Ahmad zai saya miki SIM card a hanya da credit, ga phone number nan, ga phone number na sai ki kira." Cike da fargaba ta ce, "Na gode sosai Nasrin, kin ceci rayuwata daga fadawa halaka. Da ban san inda zan tafi ba yau, kuma ina da SIM card ma, saboda da waya na zo antina ta karɓe ta bawa yaronta." Ta ce, "Okay, idan kin je gida sai ki saka ki kira ni, kin ji, sannan kuma ki turo min lambar iyayen naki. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, yanzu dai case yana hannun 'yan sanda, babu wani abu da zai faru da ke." Ta ƙofar baya suka fita, dama Ahmad bai shigo da mota ba. Rungume Nasrin.
Ta yi ta ce, "Na gode sosai, gashi ban gaisa da iyayenki ba." Ta ce, "Ayya, babu damuwa ai. Wani lokacin kwa gaisa." Ta raka ta har waje suka fita, Ahmad ya ja mota suka tafi. Bangaren Anta Ayusha ta wuce kai tsaye, ta same ta zaune a falo tana kallon TV. Tana ganin Nasrin ta rage volume ɗin, ta ce, "Ina kika shiga ne yau?" Ta ce, "Bacci ne ya kwashe na, antina. Dama na zo ne mu yi wata muhimmiyar magana." Tattara hankalinta ta yi gaba ɗaya ta ce, "Ina sauraron ki." A nutse ta kwashe labarin Annawaratu ta faɗa mata da kuma zuwanta gidan har irin matakin da suka ɗauka. Hannuwanta Ayusha ta ɗora a saman kai tana faɗin, "Na shiga uku ne Aisha, yanzu Nasrin kullum sai kin jawo min magana a gidan nan, ina ruwanki, ba na hana ki shiga abin da bai shafe ki ba. Saboda Allah yanzu idan mijin nata ya yi filing complain a kan ki, me za ki ce wa daɗin ku?" Ta ce, "Don Allah anti ki yi haƙuri mana, ke ce fa kullum kike nuna mana muhimmancin taimako da tausayawa musulmi 'yan uwanmu, musamman na ƙasa da mu ko kuma masu rauni, don Allah ki yi haƙuri ki saurare ni anti." Miƙewa ta yi ta ce, "Babu abin da zan saurara wallahi, yanzu kina nufin matar mutane tana cell?" Ta ce, "Eh anti." Anti Ayush ta ce, "To ina so ki faɗa wa Yusuf ya sa a yi releasing nata, shi ma da girmansa ya biye wa shashancin ku." Ta ce, "Gaskiya anti ba za a sake ta ba. Sai ta yi one week a cell sannan za a sake ta." Salati Anti Ayusha ta shiga yi tana faɗin, "Na shiga uku ni Indo." Waya ta ɗauko ta yi dialing nambar Hamma Yusuf ɗin har sau uku amma bai ɗaga ba. Dama yana daga cikin ɗabi'arsa idan yana on duty baya ɗaga waya. Kallon Nasrin ta yi ta ce, "Maza ki fice ki samu Ahmad ɗin da kuka ƙulla ya kai ki station ɗin ku warware rikicin da kuka haɗa." Ta ce, "Haba anti, me yasa ba za ki goyi bayana ba?" Juyawa ta yi tana kallon Nasrin ɗin ta ce, "Ki fita daga idona kuma ki fitar min daga ɗakina, idiot." Rai a ɓace Nasrin ta fita zuwa ɗakinta tana kuka. Saboda tunawa da ta yi da mamanta, sai da ta yi mai isarta sannan ta wanke fuskarta ta kwanta. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.